أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama ya amfani mu, ya amfani wanda suke sauraron shi. Allah shi ainihin ya fi mu da kurakuran da suke gudana a cikin wannan karatu namu. Yau karatun namu shine darasi na 10 a cikin Arba'un Hadis, kuma ya yi daidai da ranar Laraba, wato 19 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 24 wato ga watan 4, 2019, insha Allah. Inda za mu tashi hadisi na wato 14, alhadisun rabi ashar, hadisi na 14, an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi ba halitta a zubar da shi, illa bi ihda salasin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. As-sayyibu zani, wato mai aure wanda ya yi zina, wato mai aure wanda ya yi zina. As-sayyib mai aure kenan, azzani wato mazinaci. Idan mai mutum yana da aure an ka kama shi ya yi zina, jinin shi ya halatta a jehe shi a kashe. Wan nafsu bin nafsi, haka nan rai da rai, idan mutum ya kashe wani to jinin shi ya halatta shi ma sai a kashe shi, ai kisasi. Wattariku lidinihi, da wanda ya bar addinin shi na musulunci ya yi ridda ya koma kafiri ya bar musulunci, shi ma jinin shi ya halatta ana kashe shi. Da wato almufariqul jama'a, wanda ya rabu da jama'a, ba dole wai sai ya hita daga cikin jama'an ba, yana cikin sun amma dai ya hita daga cikin musulunci. To tun da ya hita cikin musulunci kamar ya rabu da jama'a ne, to jinin shi ya halatta sai a kashe shi bayan kwana 3. Kullum a gaya mai, wani ka dawo musulunci, in ba ka dawo ba in kwana 3 sun ka cika muna kashe ka, ba za mu ƙyale ka ba, ka dawo musulunci. Kullum a gaya mai, in kwana 3 sun ka cika bai dawo musulunci ba sai a kashe shi. Dalilin kashewa shine idan aka ƙyale shi ba kashe shi ba, to zai nemi abokai, zai riƙa ainihin ra'ayin shan ra'ayin wayansu, kuma zai samu abokai su ma su yi ridda su bar musuluncin. Shi yasa idan mutum ya hita cikin musulunci kashe shi akai, don kar ya zo ya sha abokai, don duk batar da mutum ya kama yanzu kana ganin ya samu abokai. Na'am, shi yasa za ga mutum ya ware ce shi annabi ne, ko ce shi kullum yana ganin annabi, ko ana aiko mai Allah ya sa shi aikin da ya sa annabawa, sai ga ko ya samu jama'a da yawa, shina ikirarin shi annabi ne kuma ya samu jama'a da yawa. To tun farko da ya ce shi annabi, inda an kashe shi da an huta, da bai bar da mutane ba. Na'am, idan muka duba sharhin wannan hadisi, a al-islamu kamar yadda malai rubuta, al-islamu ya'simu dima'a, wato musulunci yana tsare jinai ne, yana hana a zubar da jini mutane. Wa yahmil arada, kuma yana kare mutunci. Wa yasunu al-amwala, yana tsare dukiyoyi. Wala yahillu fil Islami qatlun nafsi bi ghairi haqqin, bai halatta ba a cikin musulunci a kashe wata rai ba tare da wani haƙƙi ba. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce: wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi, in ta yi abin kisa sai a kashe ta. War rasulu sallallahu alaihi wa sallama yubayyinu lana ahkamal qisasi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana hukumce hukumcen da ake wa qisasi, sakayya kenan, fi ma yali, cikin wannan abu, cikin abin da yake zuwa. Abu na farko, idza takaba al-muhsinu jarimata zina, idan mai aure Ya hau wato laihi na zina, ya yi zina, fa yurjamu, sai a jehe shi haddan, ai mai haddi, hatta al-maut, ai ta ji shi sai ya mutu, ba magana jin tausayi. Abu na biyu, idza azhaqa al-muslimu ruhan, idan musulmi ya tafiyar da ran wani ya kashe shi, shi ma sai a kashe shi. Wa kana hadha amdan, wannan kisa kuma ya zama da gangan, ba kuskure ba, ba khata ba, ba shufu wa shufu abdi ba, wato kawai da gangan ya kashe shi, to fa yuqtalu haddan, shi ma sai a kashe shi, ai mai haddi. Abu na uku, idza irtadda muslim, idan musulmi yayi ridda, ya hita daga cikin musulunci, haisu an karama ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wa sallama, ta inda idan ya yi musun abin da manzon Allah ya zo da shi, ce wannan duka shirye-shirye ne, shi ya bari, ya bar musulunci ya hita, to wannan ana kashe shi. Amma fayum hiluhul hakimu salasata ayyamin, wato alkali yana yi mai jinkirin kwana 3, ana gaya mai ka dawo musulunci, in kwana 3 sun ka cika baka dawo ba muna hauka shi ka liyar shi a domin ya dawo irin islam zuwa ga musulunci. Wa illa, idan bai dawo ba, qutila haddan, shi ma a kashe shi, ai mai haddi, don kai ya zo ya ja ra'ayin wasu, shi jayi wasu, wato ya samu abokai. Wato sammahu rasulu mufarikan, wanda ya hita daga cikin musulunci manzo Allah ya ambace shi mufarikan lil jama'a, wanda wato ya rabu da jama'a. Walaysat al mufaraqa huna an al jama'a, rabuwar da manzo Allah yake nuhi ba yana nuhin wai ya hita daga cikin jama'a ya koma gehi ba, bil jismi, da jikin shi. Wa hadha ma la yanihi al hadith, ba shi hadisin ke nuhi ba. Innama takunu bil qalbi wal aqida, rabuwar da yi da jama'a a cikin daga cikin zuciyar shi ne ya haita cikin musulunci kenan, ya rabu da jama'a, wal aqida, da kuma aqida, ko da yana cikin su garwaye yana zaune tare da su, tun da ya haita cikin musulunci ya rabu da su kenan. Na'am. Ad-durusul mustafada min al-hadisi, wato fa'idodi da darussa da ake fa'idantuwa da su a cikin wannan hadisi shine abu na farko, damul muslimi wa irduhu wa maluhu huququn ma'suma, jinin musulmi da mutuncin shi da dukiyar shi wasu haƙoƙi ne waɗanda ake tsarewa fil islam, a cikin musulunci. Musulunci ya kula da wato ya kula da ainihin mutuncin mutum da dukiyar shi da jinin shi. Abu na biyu, shari'atul hududu li salamatin wa amnil mujtama, an sharɗanta ainihin haddodi, idan mutum ya yi kaza a yi mai kaza, saboda zama lahiya da ainihin aminci tsakanin mujtama. Abu na uku, almurtaddu an al-islam aduwwul lil muslimin, aduwwul muslimina, wanda yayi ridda yabbal musulunci to ya zama maƙiyin musulmi. Da mutum ya haita cikin musulunci to shikenan yanzu ya zama maƙiyin musulmi. Lizalika amara al-muslim amara al-islam bi qatlihi, lizalika amara al-islam bi qatlihi, saboda haka musulunci yayi umarni a kashe shi. Duk wanda ya cikin jama'a a sa a yi mai wa'azi ya dawo, a gaya mai ka fa dawo nan zuwa kwana 3, in sun cika baka dawo muna kashe ka, in sun ka cika ko bai dawo ba a kashe shi, don kashe nemi abokai cikin hita musulunci, ya kafa wata ƙungiya ta hita musulunci. Abu na huɗu, alhududu tukaffiru dhunuba, wato haddodi, duk wanda haddi ya kama an kai mai to an kankare mai zunubin wannan laihi. Mutum ya yi zina shina da aure an ka kashe shi, shikenan wannan shari'a ta ƙare tun duniya, lahira ba sai an binciko ta ba, sai dai in ba yi duniya ba lahira ana yi. Abu na biyar, al-khuruj an al-jama'a harbun alaiha, duk wanda ya hita daga cikin jama'a ce babu ruwan shi da ita, kenan yanzu ba abin da tsakanin shi da ita sai yaki, saboda ka ba a ƙyale shi. Na'am. A hadisi na gaba, a hadisul hamis ashara, hadisi na 15, anna Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Abi Hurairah, Allah shi ƙara yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, duk wanda ya san yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira tana zuwa, za ta zo ranar ƙarshe a saka kowa da abin da ya aikata, falyaqul khairan, to ya faɗi alhairi, aw liyasmut, ko zai shiru, saboda duk abin da ya faɗa ana nan ana rubutawa, duk abin da ya aikata ana nan ana rubutawa, kenan ya faɗi alhairi tun da ya san ranar bincike tana zuwa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya san yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to ya girmama makwabcin shi, kada ya walakanta makwabcin shi, kada ya zama makwabcin shi bai amince mishi ba.
Wa cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcin shi bai amince ma sharrin shi ba, kullun makwabcin shi na ɗarɗar kai ya cuta mai, to wannan bai da imani, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wanda ya zan ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to wato falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to ya girmama makwabcin shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya san yayi imani da Allah, imani na gaskiya, yayi imani da ranar lahira, falyukrim dayfahu, to ya girmama bakon shi, ya mutunta shi, ya mai tarbo mai kyau, ya sake mai huska. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Idan muka duba sharhin hadisin, wato za mu ga yad'unan nabiyul karim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi mai girma, yana kiran mu ila tahalli bi akhlaqil islam al-hamida, zuwa ga wato mu siffantu, wato mu yi kawa da ɗabi'o'i masu kyau na musulunci. Kama yuraggibuna fi takmilati imanina, kamar yadda yake kwadaitar da mu wajen cika imanin mu, bi tibil hadisi, da ainihin kyakkyawan magana, wa ikramu dhayfi, da girmama bako, wal ihsani wa ikramul jari, da ainihin girmama makwabci, wal ihsani ila dhayfi, da kuma kyautatawa ga bako. Na'am. Fal muslimul haqq, wato musulmi na gaskiya, ya takallamu bima fihi khairul li nafsihi, yana magana ne ga abin da zai zama alheri ga kanshi, wa li mujtama'ihi, da kuma ya zama alheri ga mujtama' nashi, wa yakunu qalila wato wa yakunu wato qalila hadith, sai zama mai ainihin wato ƙarancin magana. Faman kasura kalamuhu kasurat akhata'uhu, duk wanda ya magana shi ta yi yawa, to kurakuran shi ko za su yi yawa. Wa yaqulu ar-rasulu fi hadithin akhar, manzo Allah yana faɗa a cikin wani hadisi yana cewa la tuksiru al-kalama bi ghairi dhikrillah, kada ku yawaita magana in dai ba ambaton Allah ba ne. Fa inna kasrata al-kalami bi ghairi dhikrillah, lalle yawan magana ba tare da ambaton Allah ba, surutai na banza, qasawatul lil qalbi, yana sa zuciya ta bushe. Wa inna ab'ada an-nas min Allah al-qalbul qasi, kuma mutumin da yahi kowa nisa, yahi sauran mutane nisa daga rahama Allah, shine mai busassar zuciya. Mai busassar zuciya yana nesa daga rahama Allah. Allah ya tsare mu. Man so mata naja, duk wanda ya yi shiru bai ce koyi ba, to ya ko tsira daga sharrin halshe, saboda halshe shi ke girbo maka abin da zai zama fitina gare ka. Wa qaulul khairi, abin da an magana ta alkhairi da manzo Allah ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ko yi shiru, magana da zaka faɗa ta zama kyakkyawan magana, babu muni a ciki. Sannan akwai tilawatul Qur'an, ana samun kyakkyawan magana fi tilawatul Qur'ani, cikin abin da ya shafi karatu alqur'ani, wa tasbihin lillah, da kuma tasbihi tsarkake Allah, wa ta'limil ilm, da kuma ainihin karantar da ilimi, da alkalmatu tayyiba, da kuma ainihin kyawawan magana in cikin hira ne ko cikin zama, duk magana zaka faɗa shi zama ta zama mai kyau. Wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, ya zama kana horo da aikin alheri, kana hani da mugun aiki. Shahadatul haqq, in za ka yi shaida ka yi ta gaskiya, kada ka yi ta ƙarya. Waɗannan su ne wato kyawawan maganganu. Wal muslimul haqq aidan, wato musulmi na gaskiya kuma, yuhsinu ila jarihi, za a same shi yana kyautata wa makwabcin shi, bi ta'amihi, yana ciyar da shi, in kana faqiran, in talaka ne, wa ziyaratihi, da ziyaran shi, hina ma yakunu maridan, lokacin da bai da lahiya, wa musharakatihi, da kuma taro wato musharaka da shi, fi afrahi, idan ya samu wani farin ciki ka kama mai farin ciki, wa muwasatihi fi ahdanihi, haka nan kuma in bakin ciki ya same shi ka nuna mai kai ma ka damu, wa katami asrarihi, da ainihin ruhin asirihi, asirin shi kar ka tona mai asiri, wa dafi al'adha anhu, da kuma tunkuɗe cutarwa gabarin shi. Kama yan baki, kamar yadda ya kamata, an yi kure madhaifahu, mutum ya girmama bakon shi, ganiyan kana au faƙira, idan ka yi bako talaka ne ko mawadaci ne, to ka girmama shi, ka nuna mai kaji farin ciki, ka ji daɗin zuwan shi. Wa yuqabiluhu bi wajhin bassamin, ka tarbe shi da huska sake, da sakakka huska. Wa bi tawadu'in ma'ahu fi khidmatihi, Kuma idan wa yatawadu ma'ahu fi khidmatihi, kun mutun yayi tawadu'i tare da wannan bako nashi wajen abin da ya shahi mai hidima. Talakka ne ko mawadaci, in kai bako kai mai hidima, ya kana farin ciki, kana kulawa da shi. Mala ya ce ad-durusul mustafada min al-hadisi, darsun da ake iya fa'idantuwa su a cikin wannan hadisi shine abu na farko, adabul islam ta adabul Islami tajun fawqa ra'sil muslimi, wato ladubba na musulunci kamar wata hula ce ta sarauta akan musulmi. Abu na biyu, alhakimu man kasura insatuhu wa qalla kalamuhu, mutum mai hikima shine wanda shiru shi ta yawa, magana shi ta yi kaɗan. Abu na uku, ikiramu dhaifi wal jari, wato yuqawwi rawabit al insaniyya, wato girmama bako da girmama makwabci, wannan yana ƙarfafa ainihin wato haɗuwa, alaƙa ta ainihin mutuntaka. Abu na huɗu, al-islam wa aqidatun wa amalun wa adabun, musulunci na gaskiya shine kyakkyawa aƙida da yin aiki na gaskiya da kuma ainihin kyawawan ɗabi'o'i. Abu na biyar, musa'adatul ghairi, taimakon wani, wato tanfa'uka waqata shidda, taimakon wani kai ma zai taimake ka in ka shiga tsanani. Allah ya taimake mu. Nan za mu dakata, muna fatan Allah ya sa abin da muka fara ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. Kuskuren da muka yi ciki Allah shi yafe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.